Mutane da yawa suna bin mu ta private, wasu ta WhatsApp, wasu ta wato comment section. Ban san wasu suna da ra'ayin sayan course ɗinmu, amma ban san ya za su sai course ɗinmu ba. So wannan shine wato yanda za ku sai course ɗinmu. Kamar yadda muka faɗi muku cewa hanyoyi guda biyu ne. Akwai private payment, wanda za ku iya bin mu ta number wayar mu, tana a saman bio in a TikTok ka same shi. So za ka sai course ɗin a can, za ka yi mana magana kai ta number wayar mu ta WhatsApp direct, kira ba zai shigo ba. Idan kai mana magana ta can, so za ka iya wato yi mana bayani kan course, mu tura ma shi, ka biya mu gaba ɗaya. Hanya ta biyu shine za ka shiga cikin browser ka. Bayan ka shiga cikin browser ka, ka yi searching din freelancing din wanda ake kira da Work Connect Freelancing, workconnect.com.ng. Kai tsaye kana danna workconnect.com.ng, kowace irin browser kake amfani da ita, kana danna workconnect.com.ng zai kawo ka guri kamar haka. Idan kuka scrolling down, za ku ga wani irin course kake bukata, wani skills ne kake bukata. Akwai graphic design, akwai web development, akwai abubuwa da yawa. So akwai ethical hacking, kala kala ne, akwai kwasa-kwasai da yawa. Kun ga nan, ethical hacking and wane ne, duk ga ku ga nan, create, ga free course, wane ne. So wayannan shine hanyoyin da zaka iya sayan course din mu. Kana shigowa za ku ga course din mu nan. Misali wannan course din shine, kasancewar ba mu da gama gyaran kamfanin ba, mun yi mai gyaran da duk wani mai course zai iya dora course din shi, shi ma ya dora ya fara saida. So kai tsaye zaka danna kan wato wannan course din gaba ɗaya. Kana danna kan shi, zai kawo ka guri dashboard kamar yadda kuke gani. Ga description nan, ga komai. So idan kana son ka sai gaba ɗaya kwasa kwasan, za ka iya danna na extend din nan, wanda course ne gaba ɗaya, project ne mai gaba ɗayan shi da unlimited project kenan. Daga farkon misali wannan course din na hacking with your Android har ƙarshen shi, shine zaka biya wannan. Wanda kuma idan har kana so ka sai wato guda ɗaya daga ciki, shine zaka danna wato regular din nan. So mu ɗauka za mu iya sayan su nan gwarin, zaka iya danna add cart din nan ka ƙara add din wani in zaka saye shi. Za kuma ka iya danna buy now. Kana danna buy now, kai tsaye abinda zaka yi, za su ce kai login in. To baka da login access, zaka zo ka danna sign up, register kenan. So za ka yi rijista, ka sa sunanka, lamba sunanka, sunan mahaifinka, username ɗinka, ma'ana nickname ɗinka, sai email ɗinka, sai password ɗinka. Ka password ɗin ya kasance kamar lambobi guda takwas ne ko suna guda takwas. Sai ka ɗan danna blue tick ɗin, wurin tick ɗin da kuke gani. So kana danna shi kenan, kawai sai ka danna kan sign up. Ni kasancewar nayi, so kai tsaye abin da zan yi, zan danna wato kan na in yi samu in yi login ɗin shi domin ku gani gaba ɗayan da abin yake. So kai tsaye mai ɗauka yanzu zan yi login, bari in yi. So mu ɗauka yanzu misali zan zaɓi email ɗina daga cikin nan wanda nake so in yi sign in. Zan iya danna wannan, zan iya danna wannan. So mu ɗauka akan wannan, mun ɗauka akan wannan. Misali na yi clicking, zan yi directly. So bayan na yi, akwai wani add cart da na cin guraren, so amma ba shi ba. Misali yanzu zan je in siye shi kamar yadda kuke gani yanzu, tunda na yi login kai tsaye, na yi register, zan zo in ƙara cewa zan siye shi directly. So ina danna kan zan siye shi directly, zan ƙara bin wato hanyoyi kamar haka. Na zo na danna buy ɗin nan now. So ina danna buy, zai kai ni directly. Idan misali zan sai guda ɗayan ko kuma regular, misali ma zan sai guda da yawan, bari in dawo buy in siye shi. Sai in danna kan buy now. So ina danna kan buy nan guraren, zan je wato ga su nan guraren. Yanzu zan wato kwafo ga kuɗin da zan tura nan, ga kuma sunan nan wanda za a tura misali. Sai nan ka sa address ɗinka. Misali yanzu ga address ɗinmu nan wanda na sa, Sabon Gari, Katsina. Ga postal code, ga ni a Najeriya nake. Sunan kowace ƙasa kake, zaka iya selecting ɗin country ɗinka. So misali yanzu mu da muke Najeriya, ga nan mun yi adding ɗin Najeriya. Kawai kai tsaye danna continue, wanda kai tsaye muna danna continuation zai ce mana zai bamu account number wadda za mu tura kuɗin da suka kasance kamar haka. Misali yanzu ga su wa'innan kuɗin, za mu je yanzu misali mu tura. Bayan mun tura, sai mu je mu kwafi wato abun nan din. So bayan mun tura haka, misali za mu zo mu abun nan, za mu je wato mu danna kan receipt ɗin nan kamar kan nan guraren. So idan kai tura kuɗin nan, zaka zo ka dan danna wurin tip ɗin nan. Kana danna, zai kawo maka guri haka. Sai ka danna na biyu nan wanda add to photo da sauransu ɗin nan, ko kuma ka danna kan kyamara din ka ɗau screenshot, ka ɗau bidiyo ko wannan ko abun nan. So kai tsaye misali yanzu za mu je mu nemi wato abun nan din mu ɗauka. Yanzu zan tura wato, ya zan ce, zan tura misali abin nan din. So yanzu mu ɗauka zan tura misali payment receipt din a nan. Bayan na tura shi, in hoto ne ko screenshot ne ko PDF, duk zaka iya tura. So ko kai danna kan submitting haka. So ina danna, kana danna kan submitting ɗin nan, abin da zaka yi kawai shine zaka jira su. Za ku ga gashi nan, misali ga nan yana still kan pending. So za ku ga gashi nan yanzu sun ce pending, sai an tabbatar da kuɗin ka sun shiga directly. So instant za ka iya, sai dai ka ga an yi approving ɗinka, za ka samu access da course ɗin. Ana danna approving a kanka, so kai tsaye za ka samu access da wannan course ɗin. So wannan shine yadda ake sayan course daga cikin freelancing company, ma'ana workconnect.com.ng. Sannan haka zalika mun gaya muku kowa zai iya biya posta course ɗin shi ba tare da wata matsala ba. Allah ya sa mu dace.